بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Muna godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya nuna mana yammacin yau, wato yammaci na 13 ga watan Ramadan, shekara ta 1444, bisa ga lissafin hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. A ci gaba da darasinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma, a jiya mun kwana akan aya ta 180 daidai a cikin Suratu Ali Imran. A yau kenan za mu tashi akan aya ta 181 daidai, faɗin Allah Maɗaukakin Sarki: laqad sami Allahu qawla alladhina qalu inna Allaha faqir wa nahnu aghniya. Muna fatan Allah Maɗaukakin Sarki ya mana jagora wurin fassara wa'annan ayoyi na Alkur'ani mai girma. Haka nan muna addar Allah subhanahu wata'ala ya amfana mu da abin da muke karantawa. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد سمع الله قول الذين قالوا إن الله فقير ونحن أغنياء. سنكتب ما قالوا وقتلهم الأنبياء بغير حق ونقول ذوقوا عذاب الحريق. ذلك بما قدمت أيديكم وأن الله ليس بظلام للعبيد.
Allah Maɗaukakin Sarki ce laqad sami Allahu, lalle haƙiƙa Allah Maɗaukakin Sarki ya ji ƙaula, zancen allazina qalu, wa'annan da suka ce inna Allaha faqirun, wai lalle Allah mabuƙashi ne, Allah talaka ne, wa nahnu aghniya, mu ne waɗanda suke mawadata. Sanaktubu, da sannu za mu rubuta, ma ƙalu, abin nan da suka faɗa, wa qatlahumul anbiya'a, sa'an nan kuwa da sannu za mu rubuta laifinsu na kisan annabawan Allah, bi ghairi haqqin, ba tare da haƙƙi ba. Wa naqulu, sa'an nan sai mu ce musu zuqu, ku ɗanɗana azabal hariq, wato azabar ƙuna. Zalika, wannan azabar da za a musu ta ƙuna, bima qaddamat aidihim, ta samo asali ne saboda abin da hannayensu suka gabatar na zunubai. Wa anna Allah, kuma lalle Allah Maɗaukakin Sarki, laisa, bai kasance ba, bi zallamin, mai yawan zalunci, lil abidi, ga bayinsa waɗanda suke wato ya halicce su don su bauta masa. Dalilin saukar da waɗannan ayoyi, Allah Maɗaukakin Sarki yana bayyana mana iri ɗabi'un da Yahudawa suka ɗabi'antu da su, da halayensu, da al'adunsu, wanda ya kai ga a da har zuwa yanzu har nan gaba waɗannan halayen ba sa rabuwa da Yahudawa. Kuma waɗannan halaye na rashin kunya da rashin ladabi ga Allah da manzannin Allah da kuma bayin Allah na ƙwarai. A yayin da Allah Maɗaukakin Sarki ya saukar da man zallazi yuqridu Allah qardan hasanan fayudha'ifahu lahu ad'afan kathira wallahu yaqbidu wa yabsutu wa ilayhi turja'un. Abinda Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa, wane ne wanda zai ba Allah ramshe hasanan, ramshe mai kyau, fayudha'ifahu lahu, sai Allah Maɗaukakin sarki ya ninninka masa wannan ladan wannan ramshin ranar gobe kiyama. Ad'afan kathira, ninkin ba ninki mai yawa. Da Yahudawa suka ji wannan maganar, sai suka gina wannan bayani akan abin da za su yi ɓatanci akan manzancin Annabi sallallahu alaihi wasallam, su yi ɓatanci a cikin Alƙur'ani mai girma, su yi ɓatanci akan karantarwan Allah Maɗaukakin sarki. Menene abin da suka aikata? Suka rinƙa yaɗawa a cikin jama'a cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da'awar cewa shi annabin Allah ne, Allah ya aiko shi, Allah ya hana riba, ya hana kaza da kaza. Suka ce to in ba riba ba, menene man zallazi yuqridu Allah qardan hasanan fayudha'ifahu lahu ad'afan kathira? Suka ce wannan nau'i ne na riba. Allah ya ce a bashi ramce, sa'annan idan ka ba Allah ramce, Allah zai ninninka maka wannan rancen da ka bada, ba riban ba kenan? Suka ce alhalin ko Annabi ya ce musu Allah ya haramta riba. To shine wata rana Sayyidina Abubakar radiyallahu an ya fito ya je anguwar Yahudawa, sai ya tarar da wani Bayahude cikin malamansu ya tara mabiya suna nan yana musu fatawoyinsu na ƙarya. Ta Sayyidina Abubakar ya ce masa, ka ji tsoron Allah, ka gaya wa al'umma gaskiya, ka gaya wa bayin Allah gaskiya, ka zo ka musulunta, ka karɓi gaskiya, mutane su gane gaskiya. Sai wannan Bayahudin yake cewa, ya Abubakar, Ubangijin nan naku ma talaka ne, in ba talaka ba wane ne zai zo yana neman ramshe a wurin mutane? Tun da ya ce yana son a bashi ramshe, zai biya wannan ramshe har da kuɗin ruwa. Wannan talaka ne, ba ma da bukata a wurinsa, shi yake da bukata a wurinmu, shi yake neman ramshe. Sai na Abubakar wannan maganar ta masa zahi, ta ɓata man rai, ya kasa abin da zai yi. Sai ya kalli fuskar wannan Bayahudin, sai ya wanke shi da mari. Da ya wanke shi da mari, ya ce masa, wallahi da ba don alkawarin da ke tsakaninmu da ku ba, da ba zan tsaya ga mari ba, sai na fille maka wuya. To kun san a Madina wannan lokacin Annabi yana nan, addinin musulunci yana da izza, sahabbai suna da ƙarfi. Don haka wa'annan Yahudan ba su da ta cewa, sai suka kai ƙara wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Suna zuwa wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya nuna wa Annabi fuskarsa, ga yatsun Sayyidina Abubakar suna nan a kwance a fuskar wannan Bayahudin. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce, Abubakar, me ya kai ka ga aikata wannan? Sai na Abubakar ya ce, kaji ya manzan Allah, kaji kaji maganan ɓatancin da suke akan Allah maɗaukakin sarki. Magana mai girma ya faɗa, ya ce Allah talaka ne mabuƙaci, so sun fi Allah wadata. Abin da ya ɓata min rai na wanke shi da mari kenan. Sai wannan ba Yahudan buɗan bakin sa ya ce sharri sai na Abubakar yake masa, ya ce bai faɗi wannan maganar ba. Ya ƙaryata Sayyidina Abubakar. Kun san ko matsayin Sayyidina Abubakar a wurin Annabi, a wurin Allah, amma ya ƙaryata Sayyidina Abubakar ido na ganin ido. To shine Allah Maɗaukakin sarki ya ba Sayyidina Abubakar kara, ya gaskata shi, ya saukar da aya musamman dan ya gaskata Sayyidina Abubakar, ya ce laqad sami Allahu qawlan ladhina qalu inna Allaha faqirun. Ya Sayyidina Abubakar, ba kai kaɗai ka ji wannan maganar ba, manzon Allah ba Sayyidina Abubakar kaɗai ya ji wannan maganar ba, Allah da kansa ya ji wannan maganar. Idan za a ƙaryata Allah kuma sai mu gani, tunda ya iya ƙaryata Sayyidina Abubakar ya ce ƙarya yake yi, to ya faɗi yanzu kuma ya ce Allah ƙarya yake a gani in zai iya. To shine Allah ya ce laqad sami Allah, ai haƙiƙa Allah ya ji qaulan ladhina qalu inna Allaha faqirun, maganar wa'annan da suka ce Allah faƙiri ne, wai mabuƙaci ne, tunda yana neman ramshe. So saboda wannan maganar da suka yi ba wai don ba su gane mai Allah yake nufi ba, a'a, saboda isgilanci da ba'a da neman yadda za a yi ɓatanci a cikin addinin musulunci da kuma Alƙur'ani mai girma. Wannan ita ce ɗabi'arsu har yau, har gobe, har jibi.
Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ya gaya mana dama, yuharrifuna al-kalima an mawadhi'ihi, suka canzawa kalima fassara, su cire ta inda ya kamata a ajiye ta sai su kai ta wani go inda buƙatar su za ta biya, ko kuma su canza fassara wannan kalmar su fassara ta da yadda buƙatar su za ta biya. Wannan ɗabi'a su kenan. Sun ma littattafan su ire-iren waɗannan fassarorin, sun yi ƙoƙari su sa ire-iren waɗannan fassarorin a cikin Alƙur'ani mai girma, sun gaza. Amma duk da haka ba su tsaya nan ba, sun yi hayar waɗansu malamai waɗanda suke malaman duniya, masoya duniya, waɗanda giyar duniya ta ɗibe su, suna nan suna amfani da su a lungu da saƙo na duniya, ƙasashe daban-daban. Sun sa su suna fassara ayoyin Alƙur'ani gwargwadon yadda su waɗannan Yahudawa suke buƙata, suna fassara hadisan Manzo sallallahu alaihi wasallam yanayin yadda suke buƙata. Waɗansu littattafan sun ɓata tsarinsu, suka zo suka caccanza, suka shirya wani go inda ya kamata ya zauna, suka maida shi wani go don su rikita karantarwar addinin Musulunci. Sun yi ƙoƙarin sanya wannan a cikin Alƙur'ani mai girma, Allah subhanahu wata'ala ya hana su bisa ga ƙa'idar inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Duk koda ɗigo ɗaya suka taɓa a cikin Alƙur'ani sai an gane, idan sun ƙara ɗigo ɗaya sai an gane, saboda Alƙur'ani ba a tsaya akan wai abin da yake rubutacce a cikin littattafai kawai ba. Duk wani ƙur'anin da za a kawo shi rubutacce sai ya yi daidai da abin da yake cikin ƙwaƙwalen mahaddatan Alƙur'ani. Duk haddar mutum kuma sai an ɗauko haddarsa an auna kuma da abin da yake rubutacce a cikin littattafai. To da zaran an samu karo a tsakankanin waɗannan ɓangarori guda biyu, to dole sai an gane ina yake da gaskiya, ina yake da kuskure. An gane ko? To suka ce inna Allaha faqiru wa nahnu aghniya. Kun ga wannan magana ce wanda take ta cin zarafi da cin mutuncin Allah Maɗaukakin sarki. Kamar yadda suka ce yadullahi maghlula, Allah ya ce wa qalatil yahudu yadullahi maghlula ghullat aydihim. Suka ce Allah wai hannayensa, hannun Allah ɗaurarre ne. Abinda suke nufi wai Allah marowashi, bai arzita annabinsa da ya aiko ma ya kasa ya arzuta shi, wai don haka ubangijin nan naka marowashi ne ya manzan Allah. To shine suka yi amfani da wannan damar suka ce to annabi ba su yarda da cewa annabi manzan Allah ba ne, saboda ga abubuwan da yake faɗi kalamansa suna karo da juna. Suka yada a cikin al'umma haka. Allah Maɗaukakin sarki shi sanaktubu ma qalu, za mu rubuta wannan abin nan da suka faɗa na cewa Allah Maɗaukakin sarki talaka su ne mawadata, za mu rubuta wannan mu ajiye saboda ranar sakamako. Faɗin Allah Maɗaukakin sarki sanaktubu ma qalu dan ya nuna girman maganar a wurin Allah Maɗaukakin sarki. Wannan magana ce ba ƙaramar magana ba. Yo ko ɗan adam ka kalle shi kace wane matsiyashi ne, ina fata an gane. Ko da matsiyashin ne ka kira shi da cewa matsiyashi, da Allah hakan zai mai daɗi? To don haka bare Allah Maɗaukakin sarki su kalli Allah wai su ce wai Allah faƙirun, wai faƙiri ne, wa nahnu aghniya, so wadatar su tana sama da wadatar Allah Maɗaukakin sarki. To sai Allah ya ce sanaktubu ma qalu wa qatlahumul anbiya. Allah ya sake cewa ba wannan kaɗai za a rubuta ba, so sun daɗe dama suna aikata ayyuka waɗanda suke na laifuka na saɓon Allah, na isgilanci da tsaurin kai a wurin annabawan Allah, su musu taurin kai har ma ya kai ga wa qatlahumul anbiya, suka kashe annabawan Allah. To wannan kisan annabawan Allah, Allah shi ma za a rubuta shi bi ghairi haqqin, ba tare da haƙƙi ba. Wai tambaya a nan, wani laifi ne annabawan nan da suka kashe suka musu har ya kai ga suka yanke musu hukuncin kisa? Da haka amsar ita ce ba su yi laifin da ya kamata a kashe su ba, su yi laifin komai ba. Kisan gilla kawai saboda ta'addanci da zalunci na iri waɗannan Yahudawan shi yasa suka kai kashe waɗannan annabawa bi ghairi haqqin, ba tare da haƙƙi ba. Wa naqulu, sa'an nan sai mu she musu zoqu azabal hariq, ku ɗanɗana azabar ƙuna. An gane ko? To abin da Allah subhanahu wata'ala yake so ya bayyana mana, wa'annan mutane sun aikata laifuka waɗanda suke guda biyu a nan manya-manya.
A haƙƙin Allah Maɗaukakin sarki ba abin da za su ma Allah Maɗaukakin sarki sai dai su gaya masa bagada mara daɗi, saboda ba sa ganin Allah, ba san inda Allah yake ba, ba za su iya samun Allah da wata cutarwa ba, illa abin da za su iya cutar da Allah kawai, wato su musguna wa Allah, su faɗi masa magana wanda take na ta'addanci, magana wanda take na rashin kunya, kamar yadda suka ce inna Allah faqirun yadullahi maghlula. Wannan abin da za su iya yi kenan. Wato sun kai makura wurin faɗin magana wanda take na rashin kunya da kuma saɓon Allah, don haka suka faɗi wannan maganar. A ɓangaren annabawan Allah kuma, abu mafi girma da za a iya aikatawa a musguna wa annabin Allah shine kisa. To sun aikata, to me ya rage kuma ba za su iya aikatawa ba? A ta fuskar Allah, abin da sabon Allah mafi girma sun aikata ta a fuskar Allah. Ta fuskar annabawan Allah, sabon Allah mafi girma nan ma sun aikata, sun kashe annabawan Allah. To menene ba za su iya aikatawa ba? Don haka Allah subhanahu wata'ala yana gaya mana halayensu da ɗabi'unsu da irin ƙeƙashewar zukatansu, wanda ya kai ga duk abin da ya saba wa aƙidarsu da manufofinsu, suna iya aikata duk abin da suke iyawa don su ga sun cimma burinsu. Don haka kisan kai, annabawan Allah ba su ƙyale ba. Idan ba su ƙyale annabawan Allah ba, suna iya ƙyale malamai? Ba su ƙyale annabawan Allah ba, ba su ƙyale malamai ba, to sauran gama garin mutane fa za su ƙyale su? Alhalin ko manufofinsu ya yi karo da abin da waɗannan mutanen suke so. Shi yasa kuke ganin idan suka tashi suka tinkari ƙasa, wannan ƙasar idan ba su cimma burinsu ba, suna iya kashe mutanen da ke cikin wannan ƙasar kakaf, sai ran da suka cimma burinsu. Wannan ɗabi'arsu ta da da ta yanzu kenan. Kowa ya karanci halayensu, ya san su, ya san wa'anne ne su, ya san irin mu'amalar da zai yi da su. To shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ce wa naqulu dhuqu azabal hariq, sai mu she musu ku ɗanɗana azabar hariq. Al hariq, malamai suka ce wuta wanda take mai, wato mai ƙuna, wanda take shi banda wuta wanda take ba ta da sauti, ba ta huruwa, wannan ba za a kira ta alharik ba. Wa'yansu malamai kuma suka ce harik wani mazauni ne musamman, wani mataki ne a cikin wutan jahannama, yana da ƙofa ta musamman. Wannan ƙofar, sunan ƙofar wannan wutan shine alharik. To nan za a sa su. To Allah Maɗaukakin sarki ya ce suna da nau'uka azaba guda biyu saboda manya-manyan laifukan da suka aikata guda biyu. Laifi na farko shine a haƙƙin Allah Maɗaukakin sarki, sun aikata wannan sabon Allah ne ta hanyar magana. To don haka azabar da za a musu shine ita ce wa naqulu dhuqu azabal hariq, sai a ce musu ku ɗanɗana azabar wuta mai ƙuna. Faɗin wannan maganar kaɗai ya ishe su azaba. Ina ba ta gane. A ce musu ku je ku shiga wutan jahannama, wannan kalmar kaɗai za ta buga zukatansu ta yadda inda a duniya suke fargaba kaɗai ta sa su mutu, amma ba a duniya ba. Don haka wannan zai tada musu hankali. Sa'an nan kuma laifin da suka aikata na biyu na kisan annabawan Allah, wannan kuma laifi ne wanda yake na aiki. Don haka za a sa su wannan wutan saboda wannan laifin. Don haka an haɗa muku su nau'ukan azaba guda biyu: azaba ta hanyar magana, azaba ta hanyar aiki. Kamar yadda su ma suka aikata laifuka guda biyu, ɗayan laifin ta hanyar magana, ɗayan laifin kuma ta hanyar aiki. To shi yasa Allah ya ce zalika, abin da yasa aka musu hakan, bima qaddamat aydihim, dan abin da hannayen suka aikata. Wa anna Allah, kuma lalle kowa ya san da cewa shi Allah laysa bi zallamin lil abid, bai kasance mai yawan zalunci ga bayinsa ba. Az-zallam shine mai aikata zalunci, ya aikata ya kuma aikatawa, ya aikata ya sake aikatawa, wato zalunci mai yawa. Zallam yana daidai da fa'al, mai yawan aikatawa. To me yasa Allah Maɗaukakin sarki ce bai kasance mai yawan zalunci ba? Saboda me yasa mai zalunci yake zalunci? Duk wani azzalumi yakan yi zalunci saboda ya fa'idantu da wannan zaluncin da yi, ko ba haka ba? To shikenan, idan ko ya zamana Azzalumi yakan fa'idan yakan ya samu damar aikata babban zalunci ta yanda zai samu fa'ida mai girma a wannan zalunci, sai ya ƙi aikatawa. Kana ganin zai je ya aikata zalunci, ƙaramin zalunci wanda zai samu ƙaramar fa'ida? Ba zai yiwu ba. Kenan duk wanda yake aikata babban zalunci zai iya aikata ƙaramin zalunci. To don haka Allah subhanahu wata'ala ya kore wa kansa ya yi zalunci, babbar da zalunci ma wanda zai samu fa'ida mai yawa ma ba zai yi wannan babban zalunci ba, bare ƙaramar zalunci. Don haka faɗin Allah Maɗaukakin sarki wa anna Allah laysa bi dhallamin lil abid ya kore wa kansa babban zalunci, ya kore wa kansa ƙaramin zalunci. Amma ta iya yiwa ka tarar da mutum yana aikata ƙaramin zalunci amma ba zai iya aikata babban zalunci ba. Akwai su da yawa, ko ba haka ba? Abin da yake aikatawa yana ganin ya san eh laifi ne, amma gara ya haƙura akan wannan ƙaramin laifin sama da aje a kama shi da babban laifi. To shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ce duk wani wanda aka gan shi a cikin azaba, a san cewa wannan mutumin shi ya jawo wa kansa shiga wannan azaban, ba wai zalunci Allah Maɗaukakin sarki ya masa ba. Kuma Allah Maɗaukakin sarki ba za ka aikata laifi guda ɗaya Allah ya rubuta maka zunubai guda biyu ba, saboda ba azzalumi ba ne. To da haka ƴan uwa, wato mun fahimci iri kalamai na ɓatanci da Yahudawa suke ginawa don su ɓata addinin musulunci, don su ɓata annabawan Allah, don su ɓata siffofin Allah a cikin bayin Allah, wato a cikin zukatan bayin Allah na ƙware. Don haka a kowane lokaci abubuwan da suke ta yaɗawa, shi yasa ba zai baka mamaki ba yanzu abubuwan da suke karanta mana na ƙararraki akan addinin musulunci. Da haka duk mai hankali, kada ka ɓata wa kanka lokaci akan kallon shirye-shiryen Yahudawa da abubuwan da suke yaɗawa a gidajen rediyo ko talabijin. Dukkansu iganan ka tattaro su gaba ɗaya, kashi 99 cikin 100 duk ƙararraki ne, babu gaskiya a ciki. Don haka idan ka ce wa'annan abubuwan su ne za ka rinƙa bibiya, ka ɓata wa kanka lokaci, ka rayu rayuwa akan ƙarya da yaudara da ha'inci. Allah subhanahu wa ta'ala ya samu gane. Na'am.
الذين قالوا إن الله عهد إلينا ألا نؤمن لرسول حتى يأتينا بقربان تأكله النار. قل قد جاءكم رسل من قبلي بالبينات وبالذي قلتم فلم قتلتموهم إن كنتم صادقين.
Akwai wani wanda ake kiransa Ka'b ibn al-Ashraf da kuma Malik ibn Saif da kuma Wahb ibn Yahuza da Fanhas ibn Azura da Yahya ibn Ahdab. Wa'annan suna daga cikin gaggan malaman Yahudawa a Madina a wannan lokacin, wa'anda Yahudawan Madina da sauran sassa ma ana ji da su. To amma malaman nasu wa'anda duniya ta aure su ba su faɗin gaskiya gawa kamar su Abdullahi ibn Salam ba. Shi Abdullahi ibn Salam ya kasance kamar su Ka'bul Ahbar, sun kasance malamai ne na Yahudawa, amma suna karantar da su karantarwa ta gaskiya, suna gaya musu gaskiyan abin da ke cikin littattafan Attaura da Linjila. Shi yasa ma da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana, nan da nan suka je suka karɓi wato musulunci a wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, suka yi imani da Annabi. Wa'ancan kuma da shike dama ƴan duniya ne, buƙatar su tara abun duniya, suka ga to idan suka je suka bi Annabi sallallahu alaihi wasallam za su rasa matsayinsu a cikin Yahudawa, zai kuma yanzu Annabi shine jagora, su ma mabiya, alhalin kuwa da su ne jagorori, ana bin su ne. To don haka suka kafe akan gara su tafi akan wannan kafircin nasu, su rinka yaudaran mutane, su gina su akan ƙarya don su ci gaba da tafiya akan rayuwansu na shugabanni waɗanda ake bin su.
Su wa'annan suka tattaru suka je wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, suka ce, ya Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, kana ikrarin cewa kai annabin Allah ne, Allah ne ya aiko ka. Amma mu abinda muka karanta a cikin littattafanmu, Allah Maɗaukakin sarki ya mana alƙawari, ya gaya mana cewa duk wani annabin da zai aiko, zai aiko shi da wata siffa ta mu'jiza guda ɗaya. Idan annabi, duk wanda ya zo ya ce muku annabi ne, Allah ya aiko shi, idan ya zo da wannan siffa ta mu'jiza, ku bi shi, annabin Allah ne. Amma idan bai zo da wannan mu'jiza ba, to ku ƙaryata shi, ba annabin Allah ba. Kai kuma ba mu ga ka zo da wannan mu'jizar ba. Wannan mu'jizar ita ce, suka ce wai a littattafansu a cikin Attaura da Linjila, Allah Maɗaukakin sarki ce akwai abin da ake kiransa ƙurban. Ƙurban shine duk wani abin da za ka gabatar na sadaka, kana son Allah Maɗaukakin sarki ya kusantar da kai zuwa gare shi. Sawa'un dabba ce ko abin shi ne ko tufafi ne, idan kana da niyyar ka ba da sadaka a al'ummomin da suka gabata, za ka tattaro abun gaba ɗaya sai ka je ka ajiye a kan wani dutse. Idan Allah Maɗaukakin sarki ya karɓi wannan sadakar, zai turo wuta daga sama, farar wuta wanda ba ta da hayaƙi, ba ta da komai, za su ta cinye wannan abun sadakar, shikenan Allah ya karɓi wannan sadakar kenan. Idan ko Allah bai karɓi wannan sadakar ba, to haka nan wannan abun zai zauna a wannan gurin har sai dai ƙwari su zo su cinye wannan abun. To ya nuna maka cewa Allah bai karɓi wannan sadakar taka ba. To haka al'amarin yake a cikin zamanin Bani Isra'ila. Annabawan da suka shuɗe gaba ɗaya, su Annabi Zakariya, su Annabi Yahya, su Annabi Suleiman, gaba ɗaya haka rayuwa ta gaba da tafiya har zuwa kan Annabi Isa alaihi salam. Daga kan Annabi Isa Allah Maɗaukakin sarki ya sauya wannan salon. To su kuma suka ce a'a, ai Allah ya gaya musu dama wannan zai ci gaba da wanzuwa, duk wani annabin da ya zo in bai zo da wannan ba kada su bi shi. To shine suka ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ba su yadda da manzancinsa ba, tunda a yanzu ba za su yi sadaka su je su ajiye wannan sadakar wuta ta zo ta cinye wannan sadakar ko kuma a ƙyale wannan sadakar ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam akan shari'arsa, idan ka ɗauko sadaka za ka ba ɗan uwanka wannan sadakar, kuma Allah Maɗaukakin sarki idan ya karɓa ya karɓa, kamar wanda yake saukar da wuta ya cinye sadakarsa a cikin Bani Isra'ila. Idan ma Allah bai karɓa ba, ɗan uwanka ya fa'idanta da wannan sadakar, ko ba haka ba? Wannan yana da cikin sauƙin da Allah Maɗaukakin sarki ya kawo wa al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ɗan adam ɗan uwanka ya fiddo da sadaka, ya sake ɗauko wannan sadakar ya ba ɗan uwansa ɗan adam, ɗan uwansa ɗan adam ya ribata da wannan sadakar, sawa'un Allah ya karɓa, sawa'un Allah bai karɓa ba. Amma a cikin zamanin Bani Isra'ila kuma idan Allah ya karɓa sai wuta ta sauko ta shinye wannan sadakar duk yawansa. Wani ya shirya garken dabbobi ya ba da sadaka, sai dai wuta ta zo ta ƙone wa'annan dabbobin gaba ɗaya, shikenan Allah ya karɓi sadakar. Ina fata an gane. Wani hatsi ya fitar, buhunan haɗi ya je ya ajiye sadaka, idan Allah ya karɓa sai ya sauko da wuta ya shinye wannan sadakar. Idan ko Allah bai karɓa ba sai dai dabbobi su zo su lalata wannan sadakar. Da Allah wanne ne ya fi daɗi? Da tsarin su da kuma tsarin da Allah Maɗaukakin sarki ya mana, wanne ne ya fi fa'ida? To shine su kuma suka ce wannan bai gamsar da su ba, su abin da suke akai a da shine za su rinka tafiya akai. Kun san galiban su duk lokacin da Allah Maɗaukakin sarki ya kawo min sauƙi sai sun nemo wa kansu wahala. Wannan ita ce ɗabi'arsu, shi yasa suke gina mu akan ire-iren waɗannan halayen da waɗannan ɗabi'un. Kullum sai mun rinƙa ma Allah Maɗaukakin sarki ciccige a cikin al'amarinsa, a ta bincike, to me yasa abu kaza yayi kaza, ai da abu kaza da kaza ne da bai yi, wai ka suna gwada tunaninsu da hikima ta Allah Maɗaukakin sarki. Zai taɓa yiwuwa? Ba zai yiwu ba. To shi sai yasa Allah Maɗaukakin sarki ya ƙaryata su, ya ce wa'annan maƙaryata ne, tatattun maƙaryata, kuma wa'anda ba su zo suka gaya maka wa'annan kalaman wai don gaskiya ba, sun zo ne kawai saboda su suna ƙoƙarin wai su kawo maka wani abin da suke ganin ba za ka iya yi ba. To shine Allah Maɗaukakin sarki ce wato zalika bima qaddamat aydikum anna Allah laysa bidhallamin lil abid. Innan Siffofi ne Allah zai siffanta mana wa'anne ne wa'annan mutanen da Allah ya ji maganansu, wa'anne ne mutanen da suka kashe annabawa har Allah Maɗaukakin sarki ya sa aka rubuta munanan ayyukan nan nasu a cikin littattafansu na ayyuka don a musu hisabi. Su ne Allah shi allazina qalu, wa'annan wai da suka zo suka ce maka inna Allah ahida ilaina, Allah Maɗaukakin sarki ya mana alƙawari, ya umarce mu a cikin wannan alƙawarin da cewa Allah nu'mina, da ɗaya kada mu yi imani li rasulin, ga duk wani manzo wanda zai zo ya ce shi manzon Allah ne, hatta ya tiyana, har sai ya zo mana bi qurbani, da abun sadaka wanda za a kusanci Allah da shi, ta'kuluhun naru, wanda wuta za ta sauko ta shinye wannan abun sadaka. Qul, kashe musu to, qad ja'akum rusulun min qabli bil bayyinati, ai manzanni sun taho muku a gabana bil bayyinati, da hujjoji bayyanannu na cewa su ɗin manzanni ne. Kun gani, kun yadda, kun gamsu su manzanni. An gane ɗaya. Wa billadhi qultum, abu na biyu kuma sun zo muku da abin nan da kuka faɗi ɗin. Su wa'ancan annabawan sun zo da wannan tsari na cewa idan kuka ba da sadaka wuta za ta sauko ta shinye wannan. Me ya rage ko me suke nema? Ba duk abin da suka sani ya zo ba? Yanzu annabawan nan sun tabbatar annabawa ne ko ba su tabbatar ba? Ta da haka Allah ya ce to falima qataltumuhum, me yasa kuka kashe wa'ancan annabawan? Menene dalilin kisan su? Tunda kun yadda annabawan Allah ne, sun zo da hujjojin da suka tabbatar da cewa haka. Abin da kuke nema a wannan annabin, su wa'ancan annabawan sun zo, to me yasa kuka kashe su? Shin za su kashe annabi a matsayin sun yadda cewa annabin Allah? Sai sun ƙaryata shi kamin su kashe wannan annabin, ko ba haka ba? To shi yasa Allah madaukakin sarki ya fali maqataltum in kuntum sadiqin, in kun kasance da gaske kuke yi. To shi yasa a nan kun ga su wa'annan Yahudawan da suke rayuwa da Annabi sallallahu alaihi wasallam, waɗanda aka saukar da wa'annan ayoyi a kansu, ai su ba su kashe annabi daga cikin annabawan Allah ba, duk da cewa sun yi yunƙurin kisan Annabi sallallahu alaihi wasallam ta hanyar suka sa masa guba a cikin abinci. Allah subhanahu wata'ala ya kare shi. Sun taɓa shirya masa wata maƙarƙashiya kuma suka cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam a zo a zauna a yi sulhu. A sai nan inda suka kira Annabi sallallahu alaihi wasallam aka zauna za a yi sulhu nan, sun aza waɗansu ‘yan iska suka riƙe wani ƙaton dutse a saman inda Annabi zai zauna. Da zaran Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya zauna, sai su sako wannan dutsen ya faɗi ya kashe Annabi sallallahu alaihi wasallam. To nan ma Allah Maɗaukakin sarki ya kuɓutar da Annabi sallallahu alaihi wasallam. To kun ga wannan yana daga cikin abubuwan da ya sa Allah Maɗaukakin sarki yake zargin su da kisan annabawa. A sai kamar yadda wa'ancan iyayensu suka kashe annabawa da suka samu zarafi, wannan aƙidar tana nan a cikin zukatan wa'annan na yanzu su ma. Su ma da su ne suka rayu da wa'ancan annabawan da za su aikata kwatankwacin abin da iyayensu da kakanninsu suka aikata. Tunda sun yi ƙoƙarin kashe annabin Allah, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To sa'an nan kuma ko da babu wannan, a duk lokacin da aka aikata wani aiki na sabon Allah, sa'an nan baka fito kai inkari akan wannan aikin ba, baka yi inkari da bakinka ba, baka yi inkari a cikin zuciyarka ba, ka yadda da wannan aikin, ka ji daɗin wannan aikin, to kai ma za a rubuta ka kana cikin waɗanda suka aikata wannan aiki. Wannan ƙa'ida ce ta Allah Maɗaukakin sarki. Ina fata an gane. Shi yasa Annabi yake cewa a wani hadisi, idan aka aikata mummunan aiki, ka yi farin ciki da wannan mummunan aikin da aka aikata, to za a rubuta maka zunubi kwatankwacin waɗanda suka aikata wannan mummunan aiki. Idan aka aikata aiki na ɗa'ar Allah, ka yi farin ciki da wannan aikin ɗa'ar Allah da aka aikata, to za a rubuta maka lada kwatankwacin waɗanda suka aikata wannan aiki na ɗa'a. Menene hakan ke nunawa? Wato abin da ka ƙulla a cikin zuciyarka, niyyarka a cikin zuciyarka, abin da zai sa ka yi farin ciki da wani aikin da aka aikata, sawa'un mai kyawu ko mara kyawu, wannan manuniya ce cewa inda kana da damar ka aikata wannan aikin, kai ma za ka aikata.
Amma baka samu damar aikatawa ba, amma wa'in sun aikata, don haka hakan ya faranta maka rai saboda wa'in sun samu sun aikata abin da kake son ka aikata baka samu ka aikata ba. To da haka idan aiki ne na lada sai a rubuta maka lada, idan aiki kuma na sabon Allah sai a rubuta maka zunubi. Ina fata an gane. To shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ya zarge su, ya ce wa'ancan annabawa sun zo da abin nan da kuka nema, amma kuma gashi kun zo kun kashe wa'annan annabawan. Ashe shi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ko da zai kawo muku wannan abun ba zai sa ku yi imani da shi ba. Ƙarya kuke, ba imani kuke buƙatar yi ba. Kuna so kawai ku masa tambayoyi waɗanda suke na ƙure, ku nuna wa jama'a cewa kun nemi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kawo wata mu'jiza bai kawo ta ba, da haka da wannan dalilin ne ba za ku yi imani ba. Amma waɗanda suke kan gaskiya su Abdullahi ibn Salam ai tuni sun zo sun yi imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah madaukakin sarki ya ƙarfafa mana imani a cikin zukatanmu. Na'am.
فإن كذبوك فقد كذب رسل من قبلك جاءوا بالبينات والزبر والكتاب المنير.
To sai Allah madaukakin sarki ya koma yana rarrashin Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana gaya masa yadda sunna ta gudana akan sauran annabawa, wannan sunnar kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ma ba zai tsallaka ta ba. Tafarki ne wanda sauran annabawa suka tafi akai, Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ma dole ya haƙuri ya tafi akan wannan tafarkin. Wanne ne ta wannan farkin? Shine duk wani annabin da Allah Maɗaukakin sarki ya aiko sanda ya samu waɗansu daga cikin gaggan kafurai suka ce ƙarya yake yi. Da haka shi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam su zo su ce ƙarya yake yi, yana daga cikin sunna wanda Allah Maɗaukakin sarki ya gina annabawa a kai. Ina fata an gane. Dan ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana mana haka, Annabi sallallahu alaihi wasallam shi Allah Maɗaukakin sarki ya nuna masa wato farkon duniya har zuwa ƙarshen duniya, ya nuna masa adadin annabawan da aka yi a ban ƙasa da manzannin da aka yi. Don haka daga cikinsu Allah Maɗaukakin sarki ya nuna wa Annabi sallallahu alaihi wasallam wani annabin ya zo ya yi wa'azi, ya yi wa'azi har ya koma ga Allah Maɗaukakin sarki, ko da mutum ɗaya bai yi imani da shi ba. Ba ƙarshen ƙaryata manzo kenan ba, iya wa'azinsa duniyan nan kakaf ɗinta ya zo har ya koma ga Allah mutum ɗaya tilau bai yi imani da shi ba. Wani kuma ya samu mutum ɗaya kaɗai ya yi imani da shi, wani ya samu mutane biyu. Kamar Annabi Nuhu alaihi salam ya yi wa'azi shekara 950, amma adadi mafi girma da ake shewa sun yi imani da shi shine mutane 80. Wa'ansu ma sun ce ƙasa da haka, akwai inda aka ce ma mutane 40 kacal suka yi imani da shi. Shekara 950 yana wa'azi. To a sai wato Allah Maɗaukakin sarki yana gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan ita ce sunna ta annabawa da aka aiko su mutane su ƙaryata su, kai ma kuma dole za a ƙaryata ka. Shi yasa Allah ce fa in kazzabuka, idan har wa'annan wa'anda kake tare da su daga Yahudawa zuwa mushrikai zuwa munafikai sun ƙaryata ka kai Annabi sallallahu alaihi wasallam, sun ce kai ƙarya kake ba manzon Allah ba ne. To faqad kuzziba rusulun min qablika, aituni mushrikan da su ma sun ƙaryata manzannin da suke gabaninka, ba farau ba ne. Dan haka don menene zaka tada hankalinka? Wannan ke nuna maka cewa kai kana daga cikin jerin annabawa ma, abin da ya samu annabawa ya same ka. Su wa'ancan annabawan ja'o bil bayyinati, sun zo da hujjoji bayyanannu da ke nuna cewa Allah ya aiko su, kamar mu'jizoji kamar na Annabi Isa alaihi salam yana rayar da matattu, ko ba haka ba? Sa'an nan yana warkar da waɗanda suke kutare, yana da warkar da waɗanda suke masu cuta ta albaras, zabiya ko, wanda waɗannan cututtuka gaba ɗaya kasan da zarar mutum ya kamu da su sai dai ya haƙura kawai, babu wani likita da yake warkar da waɗannan cututtukan. Haka nan waɗanda aka haife su da makanta, babu wani likita wanda yake warkar da irin wannan makanta. To amma Annabi Isa alaihi salam yana warkar da su. Ƙarshen warkarwa yana warkar daga mutuwa ma, ko ba haka ba?
Wanda ya mutu ma Annabi Isa ya warkar da shi, ya tashi daga mutuwa. To ba ƙarshen likitanci ba? To wannan yana daga cikin hujjoji bayyanannu waɗanda suke nuna cewa wannan mu'jiza ce ta Allah Maɗaukakin Sarki. Har rai Annabi Isa yakan busawa tsuntsaye, ya gina ƙasa, sa'an nan ya busa mata rai, sa'an nan wannan ƙasar ta koma ta zama tsuntsu, amma da izinin Allah. To shine ja'u bil bayyinati, kamar Annabi Musa alayhi salam ya zo da sanda wanda aka ba mu labarinta a cikin Alkur'ani, ya zo da hannunsa wanda yake idan ya sa a hamatansa ya fitar, sai ya koma ya zama kaman madubi. To wazzuburi, sa'an nan suka zo da littattafai, wal kitabil munir, da kuma littafi wanda yake mai haske. Bambancin tsakanin azzubur da kitabil munir: azzubur duk wani littafi wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya saukar, amma a cikin wannan littafin babu dokoki da shari'o'i, wannan idan ya laifi kaza hukuncinsa kaza, wannan idan ya laifi kaza hukuncinsa kaza. To ana kiran ire-iren waɗannan littattafin azzubur. Shi yasa aka kira littafin Annabi Dawud alaihi salam wa ataina Dawud da zabura, saboda shi kowar abin da ke cikin littafin Annabi Dawud wa'azuzzuka kawai. Allah ya yi umarni da kaza, Allah ya yi hani da kaza, Allah ya umarce ku da ku faɗi kaza, ku yi kaza, zikirori da sauransu, su ne suka shiga littafin Annabi Dawud alaihi salam. To amma kitabun munir ya keɓanci kamar Alkur'ani, kamar Attaura, kamar Injila, waɗanda a cikin waɗannan littafan an bayyana hukuncin wanda ya sata, wanda ya sha giya, wanda ya zina, an gane ko, wanda ya ƙi yin sallah da makamantansu. To ire-iren waɗannan littafan su ne ake kiransu alkutubul munira, saboda me? Akwai haske a cikin waɗannan littattafan wanda ke haskakawa al'umma rayuwansu, wanda yake haskakawa al'umma zamantakewarsu, wanda yake haskakawa al'umma mu'amalolin da ke tsakaninsu. Da haka aka ce littattafai ne waɗanda akwai haske a cikinsu. To shi yasa Allah Maɗaukakin Sarki ce wa'annan annabawa an samu annabawan da suka zo da hujjoji, wa'an sun zo da littattafai waɗanda suke akwai wa'azuzzuka a ciki, wa'an sun zo da littattafan da akwai dokoki a ciki, tsare-tsare. To shi yasa Allah Maɗaukakin Sarki ya shikita al'ummar duniya, ya aiko musu littafi wanda ya game duk abin da ake buƙata. Akwai wa'azi a ciki, akwai tunatarwa, akwai tsawatarwa, sa'an nan kuma akwai shari'o'i. Bi ma'ana dai shi Alkur'ani yana da duk abin da ɗan adam yake buƙata a cikinsa. Babu wata doka wanda za a kawo ta alhalin Allah Maɗaukakin Sarki bai kawo mana hukunci akan wannan matsalar ba. To don haka idan wannan dokar ta yi daidai da hukuncin Allah Maɗaukakin Sarki, to wannan dokar ta zauna. Idan ko doka ta saba hukuncin Allah Maɗaukakin Sarki, to wannan dokar ɓatatta ce. Wannan ita ce aƙidar dukkan wani musulmi, dukkan wani mumini, sawa'un ana aiki da wannan Alƙur'anin ko ba a aiki da shi. Ina wata gane. Yanzu nan da ba a aiki da Alƙur'ani, ba wai don ba ma son aiki da Alƙur'ani ba ne. Wallahi jira muke iris duk lokacin da muka samu dama, ko da na ƙiftawar ido, sai mun yi aiki da Alƙur'ani a duniyan nan. Sai dai ba mu samu wannan damar ba. Idan ba mu samu wannan damar har ajalinmu ya zo, to Allah ya san muna da niyya. Allah zai rubuta mana ladan niyya, ladan kuma inda mun samu dama da mun yi aiki da Alkur'ani. To sai dai waɗanda su suka hana kuma su zauna da shirin cewa za su amsa tambayoyin nan a gaban Allah Maɗaukakin Sarki, dalilinsu na ƙin aiki da Alkur'ani mai girma, dalilinsu na jingina Alkur'ani mai girma, dalilinsu na hana kuma waɗanda suke buƙatar aiki da Alkur'ani a hana su aiki da Alkur'ani. Allah subhanahu wa ta'ala ya samu gane. Na'am.
كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور.
To sai Allah Maɗaukakin Sarki ce kullu nafsin, dukkan wani rai, za'iqatul maut, mai ɗanɗanar mutuwa ce. Wa inna ma, sane dai kawai, tuwaffawna ujurakum, Ana nan ana shikita muku ladan ayyukanku yawmal qiyama, a ranar tashiyar qiyama. Faman zuhziha, wanda aka shikita masa ladansa ya samu damar aka nisantar da shi anin nari, daga wuta, wa udkhila aljannata, aka shigar da shi aljanna, faqad faza, lalle wannan mutumin ya ci nasarar rayuwarsa ta duniya da ta lahira, ya rabota. Wa mal hayatud dunya, sa'an nan ma ita rayuwar duniya kakab ɗinta bata kasance ba illa mata'un, mata'u wato sai ɗan jin daɗi ne, alghurur, na rudi. Wannan kamar Allah Maɗaukakin Sarki yana wa Annabi da sauran muminai gaba ɗaya jaje cewa duniyan nan mai ƙarewa ce, kamar yadda Allah ya ce kullu man alaiha fan, duk abin da ke kan wannan ƙasar gaba ɗaya ƙarewa zai yi. To tunda duniya kullu nafsin za'iqatul maut, dukkan kowace rai mai ɗanɗanar mutuwa ce, a sai kenan ya kamata kowa ya rinka tunanin mutuwa a rayuwarsa. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa akthiru min dhikri hazimin lazzat, akthiru min dhikri hazimin lazzat, ku yawaita tunanin abin da yake karya dukkan wani ɗanɗano. Mutuwa kenan. Mutuwa idan ta zo ta raba ka da duk wani abun jin daɗin da ka saba da shi a duniya. To yawaita tunanin wannan yakan taimaka mutum akan aikata ayyuka na ibada da kuma nisartan ayyuka na sabon Allah. Ina fata an gane. Wato dan kada mu zama na kaman waɗannan Yahudawan da aka ba mu labarinsu. Su sun ɗau duniyar nan kaman abu ne wanda yake na dawwama. To mu kuma Allah ya ce ku al'ummar musulmai kada ku ɗau duniya a haka. Ku san ce ma ku sa a ranku cewa kullu nafsin za'iqatul maut. Akwai ran da za a waye gari babu wannan duniyar kakab, babu wani mai numfasawa. To iri yanayi wanda yake da iri wannan siffa, wanda yake da iri wannan alama, me za ka yi da wannan rayuwar? Don me za ka ɓata lokacinka akan gina duniya? Ba za ka ɓata lokacinka akan gina lahira ba? An ce maka kowane mutum, dukkan wani rai sai ya ɗanɗana mutuwan nan, kai kuma kana da rai. To ka san ya ɗanɗanon mutuwa yake? Wa ya taɓa jin ɗanɗanon mutuwa? Duk wanda yake son ya ɗanɗana mutuwa akwai hanyar da zai iya bi. Ka toshe bakinka, ka toshe hancinka, ka tsaya na minti 1 zuwa minti 1 da rabi kacal. Wallahi za ka ɗanɗana mutuwa, za ka ji ya mutuwa take. Kowa idan ya koma ya je ya ɗan gwada wannan sai ya ɗanɗana mutuwa, za ka gane cewa a sai duniyan nan ba abun da ya kamata ya ruɗe ka ba. To shi yasa Allah Maɗaukakin Sarki ce tun da kuna sane da cewa sai kun ɗanɗana mutuwan nan, ku shirya wa wannan yanayi. Yanayi ne mai girman gaske, yanayi ne na tashi hankali, yanayi ne na masifa, wanda fitar ran nan kaɗai, ko da bayan wannan ran da ashe babu aljanna babu wuta, azabar da ɗan adam ke gamuwa da ita a fitar rai kaɗai zai gummashe da bashi duniyan nan da abin da ke cikinta gaba ɗaya ba da sadaka saboda a sassauta masa wannan azaba ta mutuwa da zai ba da. Da zai ba da. Amma babu hali. Da haka ina laifin mu taimakawa kawunanmu? Idan muka ma kanmu rigakafi game da wannan mutuwar, Allah subhanahu wata'ala zai ɗaga mana ƙafa, za a sassauta mana alal aƙalli wannan wahala ta mutuwa. To sa'an nan Allah ya ce bayan kowace rai ta ɗanɗana mutuwar fa, ba nan abun zai tsaya ba. Wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyama. Duk abin da kuka aikata tun ranar balagarka, abin da ka aikata gaba ɗaya za a kawo maka shi cikakke, babu tawaya, babu naƙasu, ba za a bar komai ba. Idan aka ce al'ujur, ana nufin wato ladan ayyuka, ko ba haka ba? To a ɓangaren muminai kenan, za a cikita musu ladan ayyukansu da suka zo da su, ba za a tauye musu komai ba. A ɓangaren kafurai ma za a cikita musu kuma, wa inna ma tuwaffawna uqubatikum yawmal qiyamah. So kuma za a cikita musu zunubansu da azabobin da za a musu a ranar tashar kiyama.
To amma an rinjayar da ɓangaren muminai, saboda duk inda ake magana tsakanin muminai da kafirai, akan rinjayar da ɓangaren muminai saboda su ne mutanen Allah, ko ba haka ba? Da haka ba za a rinjayar da ɓangaren waɗanda suke maƙiyan Allah ba. To nan sun da an game cewa ana maganar rai ne wanda ya zo duniya, da haka daga cikin rayukan nan akwai rayukan muminai, akwai rayukan kafirai, amma za a ba da labari game da wa'annan rayukan muminai abin da za su samu akan haka, kai kuma sai ka hukunta ragowan kuma akan rayukan waɗanda suke kafirai. Allah ya ce kullu nafsin za'iqatul maut wa inna ma tuwaffawna ujurakum yawmal qiyama. Za a cikita muku sakamakon ayyukanku na lada ko kuma na uquba ranar tashiyar kiyama. To wannan ma kun ga shi ma ya isa ɗan adam ya shiga taitayinsa. Duk abin da za ka aikata za a zo maka da shi ranar tashiyar kiyama. Idan na alkhairi ne a zo ma da ladansa cikakke, idan na sharri ne za a zo maka da zunubinsa cikakke. Da haka me yasa ba za ka shagaltu da ayyuka na alkhairi ba? To bisa ga wannan shikita uqubar nan ne kowa zai san makomarsa. Ita lahira dama tana da gidaje biyu ne kashal, koma jahannama ko kuma aljanna. To tunda ko haka ne, Allah Maɗaukakin sarki ce to bari a gaya muku waɗanda suka ci nasara a rayuwarsu ta duniya da ta lahira. Wala Allah kana so ka kasance a cikin waɗannan mutane. Idan aka gaya maka, idan kana so ka kasance a cikinsu, sai ka bi tafarkinsu. Idan ba ka so kuma shikenan, wannan kuwa kai ka zaɓan wa kanka. Ga waɗanda suka ci nasara su ne faman zuhziha anin nar, wanda aka zo masa da sakamakonsa cikakke, sai dalilin wannan sakamakon aka tarar wannan mutum ya cancanci aljanna. Mala'iko aka yi aka girmama shi, aka ce wuta ta yi nesa da shi, bai cancanci a gan shi a hanyar wuta ba ko a ƙofar wuta ba. Faman zuhziha anin nari, aka nesantar da shi daga wuta, wa udkhila aljannata, aka shigar da shi aljanna. Allah sa muna ciki. Faqad faza, Allah madaukakin sarki ce wannan mutumin ya shi nasara. Alfawzu shine ka samu abin da kake nema gaba ɗayansa, abin da kake tsoro kuma ka tsere masa gaba ɗayansa. To wannan shine alfazu a lafazi na Larabci. To shi yasa idan mutum ya je ya shiga aljanna, dama babban abin da ɗan adam ke nema dukkansa duk Allah ya tattara su a cikin aljanna. Duk abin da kake so wanda kana sane da shi ko baka san da shi ba, amma inda ka ganci zaka so wannan abun, to Allah ya tanada su a cikin aljanna. Menene abin da ɗan adam ke tsoro a lahira? Wuta. Shikenan. To Allah Maɗaukakin sarki ce wanda ya samu ya tsira daga wuta aka kai shi ga aljanna, to wannan mutumin shi kan ya ci nasara, ya ji daɗi, ya ci ribar duniya da lahira. To amma ma waɗanda kuma ba a nisantar da su daga wuta ba, aka nisantar da su daga aljanna aka kai su wuta. Menene dalilin? Wai duniya ce ta ruɗe su. Duniya tana da ruɗe matuƙa. To shi yasa Allah ya ce wa mal hayatud duniya, dama ita duniya ai bata kasance ba illa mata'ul ghurur, sai jin daɗi ne na ruɗi. Ina mata an gane. Malamai suka fassara almata'ul ghurur, wato daɗi na ruɗi, kaman hira da yara za su rinƙa yi. Kamar yaran ƙauyuka a da akwai abubuwan da suke yi, za su tana da wani gu na wasan su musamman. Za ka ga sun ajiye tukane da kwanuka da wurin zuba abinci. Idan suka zo wai za su, amma ƙasa za su kwaɓa, sai su kwaɓa su dama, sai su ce wannan tuwo ne, wannan kunu ne, wannan miya ne, su zuzzuba a kwanuka, amma duk sun san ba abinci ba ne. Can idan suka yi wasa suka gaji, idan rana ta yi, sun san inda abincin gaske yake can gida ko, sai ka ga ba sun watsar da waɗannan abubuwan, sun tattara sun koma gida. To yanzu kuma a zamanin yanzu misali wanda ke fitowa, kaga za a sayo wa yara game a kawo a ajiye, yaro zai gina gida, a nan ya gina gida, ya sayo mota, ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza, gaba ɗaya iyakacin abun a cikin TV, ko ba haka ba? To amma zai iya hawan wa'annan abubuwa? To haka nan misalin duniya take. Duk wa'annan abubuwan da muke ikirarin cewa gidana ne, mota na ne, fegi na ne, gona na ne, kaza nawa, kaza nawa, kaza nawa, wai shin mallakar ka ne da gaske?
Idan mallakar ka ne da gaske, me yasa zaka mutu ka bar su? A sai ba abu ne na haƙiƙa ba, da amma abu ne wanda yake na ruɗi kawai. An ruɗe ka da cewa kaza naka ne, ka samu, ka zama gwamna, ka zama senata, ka zama shugaban ƙasa, ka zama kaza, ka zama kaza. A'a, to shikenan, da ƙarshe an zo an zame ka daga kai sai likkafani, an zo an saka cikin kabari. Ina wannan faɗin mulkin naka? Ina yawan dukiyar naka? Ina ɗaukakar taka? Ina sunan da kake da shi a cikin mutane? Da kana tafiya da jami'an tsaro da jiniya da komai da komai, ina suke? A sai duk dama kayan wasa ne. Yanzu ka tafi inda gidan gaskiya yake, da haka ka watsar da su gaba ɗaya. To shi yasa Allah Maɗaukakin Sarki ke rayuwar duniya haka take. Me Allah yake son gaya mana? Kada mu yadda mu ruɗu da waɗannan abubuwa. Akwai abubuwa waɗanda suke na haƙiƙa, mu tsaya a kansu. Kun ga ayyukan nan na ibada? Kun ga ayyukan nan na taimakon addinin Allah? Ayyukan nan na yaɗa addinin Allah? Waɗannan su ne abubuwa waɗanda suke na haƙiƙa. Su ne kaɗai za ka rayu da su a duniya, za ka shiga da su kabari, sa'an nan kuma za ka tashi da su a ranar tashin ƙiyama. Wa inna ma tuwaffawna ujurakum yawmal qiyama. Ka shagaltu da su, karatun Alƙur'ani, taimakawa al'umma, wa'annan su ne kaɗai abubuwan da za ka tafi da su a cikin kabari har tashin alƙiyama. Wa'annan abubuwa idan suka yi kyawu, a tashin alƙiyama za su zo, ba za su taɓa rabuwa da kai ba, sai sun ga sun jawo ka, sun kai ka cikin aljanna, sun shigar da kai aljanna. Ba Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana ba? Azumi yakan tsaya a gaban Allah da qiyamul laili, Suratul Baqara za su zo su tsaya a gaban Allah da azumi, su ce, ya Ubangiji, ni na hana bawa na wani kaza ɗin nan baccin dare, ya kwana qiyamul laili, yana karanta ni, yana ruku'i, yana sujada. Azumi ya ce, ya Ubangiji, na hana shi abincin rana, ya Ubangiji, ka ba mu shetonsa mu kai shi aljanna. Annabi ce duk wanda Alqur'ani ya zo ya nemi cetonsa, azumi ya nemi cetonsa, Allah ba zai ki ba su wannan ceton ba. Haka nan za su karɓi wannan bawan Allah tiriyan tiriyan, sai sun kai shi aljanna, sa'an nan su sake dawowa. To wa'annan su ne abubuwa waɗanda suke na haƙiƙa. Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu ikon fahimta. To shi yasa Allah ya ce wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur latublawunna.
لتبلون في أموالكم وأنفسكم ولتسمعن من الذين أوتوا الكتاب ولتسمعن من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم ومن الذين أشركوا أذى كثيرا وإن تصبروا وتتقوا فإن ذلك من عزم الأمور.
Da wannan ayar Allah Maɗaukakin Sarki ya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbai maraba da baƙi a Madina. Bayan sun bar Makka cikin tashin hankali da fitina, Annabi sallallahu alaihi wasallam zagaye gidansa aka yi da ƴan iskan gari wanda ƙabilun Makka gaba ɗaya suna da hannu akan cewa za a kashe Annabi sallallahu alaihi wasallam a wannan daren. Allah ya fidda shi. Sauran sahabbai haka suka fito ɗaya bayan ɗaya, gudu suka yi suka tsira da imaninsu suka koma Madina. Kafin nan wa'yansun an gana musu munanan nau'uka na azaba. Wani sai a kwantar da shi a sa ƙarfe a wuta, sai ya yi zafi, sai a ninka manna masa a jiki, saboda ya she ya bai yi imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Su Bilal yawo da su ake kamar yadda ake yawo da biri a cikin kasuwanni, a ɗaura musu igiya ana yawo da shi, mutane yara suna harbi, ana zagi, ana duka. Duk don me? Sun yi imani. Da suka yi hijira suka koma Madina, sai Allah ya ce to ai gwagwarmayar ba ta ƙare ba. Latubulawunna, Allah ya ce lalle wallahi sai an jarabce ku, fi amwalikum, a cikin dukiyoyinku, wa anfusikum, a cikin rayukanku, wala tasma'unna, kuma lalle za ku rinka ji. An gane ko? Za ku rinka ji kalamai min alladhina utul kitab, Waɗanda suke fito daga bakunan waɗanda aka ba su littafi, wato Yahudu da Nasara kenan. Wa min alladhina utul kitaba min qablikum ko, waɗanda aka ba su littafi a gabaninku, Yahudu da Nasara, za ku ji kalamai. Wa min alladhina ashraku, haka nan za ku rinka ji kalamai daga bakunan waɗanda suke mushrikai, waɗanda waɗannan kalaman akwai azan kasira, akwai cutarwa mai ɗumbin yawa a ciki. Wa in tasbiru, amma idan kuka yi haƙuri, wa tattaqu, kuka ji tsoron Allah, fa inna zalika, lalle wannan ɗin, min azmil umur, yana daga cikin manya-manyan al'amura. Bayan sun yi hijira daga Makka sun koma Madina, Allah maɗaukakin sarki ce to sai ya jarabce su. Allah ya fara da maganar cewa za a jarabce su a cikin dukiyoyinsu, saboda duk wata jarabawa ta fi fadawa akan dukiya. Ina fata an gane. To ta nan Allah maɗaukakin sarki ya fara. Da haka idan kana da dukiya, ka shirya wa jarabawa kullum. Allah maɗaukakin sarki zai jarabce ka da cewa ka fitar da zakka. Wannan ba jarabawa ba ce? Shi yasa mutane da yawa suke faɗuwa, ai ba sa fitar da zakkar, sun faɗi wannan jarabawar. Allah zai ce ka taimakawa marayu. Idan ka ga maraya a cikin yunwa ko rashin tufafi ko rashin natsuwa, baka taimaka masa ba, ka yi laifi a wurin Allah. Kuma idan za ka taimaka masa kuma daga zallan dukiyanka za ka ɗauko. Wannan dukiyar ba wai kasuwanci kake bare ka ce za ka ci riba ba, a'a, ka ba da ya tafi kenan, sai dai ka jira a lahira. Wannan ba jarabawa ce? Riban da baka ganin ta yanzu, sai dai ka yi ƙudurta a cikin ranka cewa kana da imanin cewa ka ci riba, nan ribar ta tsaya. To kun ga ba kowa yake iya irin wannan kasuwanci ba. Kasuwancin da ribar baka ganin ta, ribar za ta jira ka ne a lahira, riban tana tare da zuciyarka, ba kowa yake iya wannan kasuwanci ba. To shi yasa Allah ya kira wannan ya ce jarabawa ce. Sa'an nan kuma kana dukiya, wannan dukiyar hatsari zai faɗo akan wannan dukiyan, ko gobara ko makamantansu. Duk Allah maɗaukakin sarki ce wa'annan masibu ne waɗanda zai rinka jarabtar bayinsa ta hanyoyinsu. Wa anfusikum, rayukanku, za ka yi rashin lafiya. Sa'an nan kuma na kusa da kai zai yi rashin lafiya, na kusa da kai zai rasu, abokinka ya rasu. Waɗannan duk nau'uka ne na jarabawa da Allah maɗaukakin sarki ya jarabtar bayi. Wa'ansu mutanen, idan mutanen suka rasu, idan ka kalle su ga kamar sun haukace, saboda tashi hankalin da suke ciki, ba su iya haƙuri. Wala tasma'unna min alladhina utul kitaba min qablikum wa min alladhina ashraku adhan kathira. Sa'annan Allah ce kalamai mara daɗi kam za ku rinƙa ji, kalamai na izgilanci, kalamai na cin zarafi, na musgunawa, za ku rinƙa jin waɗannan kalaman daga Yahudu da Nasara da waɗanda suke mushrikai. Shi yasa shekarun baya da ake ta, wato waɗansu ƙasashe suke ta fitar da jaridu waɗanda ake nuna cin zarafi ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. An gane ko? Har a ƙasashen nan ma ake ta fitar da waɗannan abubuwan. Muke cewa mutane kuskure ne abin da ya faru a Faransa ko a Denmark ko a wata ƙasa daga cikin ƙasashen duniya, ku ce kun tada hankali a nan wai ana zanga-zanga. Na mene? Annabin da kansa aka ce masa zai ji wannan maganar da kunnuwansa, sahabbai za su ji wa'annan kalaman da kunnuwansu. Wane ne kai da ba za ka ji wannan ba? Kana zaton dama idan ba a zagi Annabi sallallahu alaihi wasallam a ƙasar Denmark ba, sai a Makka za a zage shi? Ko kana jira a zagi Annabi yanzu a Madina? Kana jira a zage shi a Misra ko a sauran ƙasashen musulmai? Ko ka zata Annabi zai zauna ba a zage shi ba? Lokacin da yake raye a zage shi, amma bayan mutuwansa ba za a zage shi ba? Hakan zai yiwu? To idan ka san wa'annan abubuwa ba za su yi ba, sai ka kaddara to a ina ne za a zage shi? A Kano ko a Sokoto? Idan a Sokoto aka zage shi, ai za a magance wannan matsalar, ko ba haka ba? Kamar yadda aka magance matsalolin da suka gabata. Amma yanzu idan aka zage shi a Enugu fa, dama mahalli ne wanda kake zaton za a zagi Annabi. Idan ba a zage shi a can ba, bayan da za a zage shi. An zage shi a Denmark, shikenan, su ci gaba da zagi. Amma idan sun kai sun isa, su je ƙasar Makka su zage shi, ko Madina a je a zage shi, ko wata ƙasa cikin ƙasashen musulmai, ko a zo nan arewa a zage shi, ba zai yiwu ba. To shi yasa Allah maɗaukakin sarki ce annabi zai ji ire-iren wa'annan kalaman, haka nan sahabbai za su ci gaba da jin wa'annan kalaman, haka nan dukkan wani musulmi zai ci gaba da jin ire-iren wa'annan kalaman na ɓatanci akan addinin musulunci, ɓatanci akan annabi sallallahu alaihi wasallam, ɓatanci akan bayin Allah na ƙwarai, ɓatanci a cikin alƙur'ani, duk za a rinƙa faɗi. Ina fata an gane. To Allah maɗaukakin sarki ce menene maganin? Ga maganin guda ɗaya shine wa in tasbiru, ku yi haƙuri. Haƙuri shine maganin wa'annan al'amuran gaba ɗaya. Ina fata an gane. Kada ku sake addinin ku saboda wa'annan abubuwan, kada ku fita kan tafarki. Duk abin da za ku aiwatar ku tabbatar ya tafi akan tsari na karantarwar addinin musulunci. Idan an zagi annabi sallallahu alaihi wasallam, ko an zagi alqur'ani, ko an zagi Ubangiji, ko an zagi addinin musulunci, akwai abubuwan da addinin musulunci ya tanada abin da ya kamata ku yi. Ku yi haƙuri ku tafi akan wannan tsari na karantarwar addinin musulunci. Wa tattaqu, sa'an nan ku yi tsoron Allah a cikin dukkan al'amuranku. Ko ɗin kada ku yadda kukan ku aikata abin da zai cutar da addinin musulunci ko abin da zai ci zarafin annabi sallallahu alaihi wasallam. Ku ji tsoron waɗannan abubuwa, duk wani sabon Allah ku kame. Ina fata an gane. Wato abin da alƙur'ani ka karantar da mu, kada mu ɗabi'antu da ɗabi'un waɗannan da suke zagin annabi, waɗannan da suke maƙiya addinin musulunci, ta fuskar halayyansu da kalamansu da aikace-aikacensu. Dukkan waɗannan abubuwan mu tsarkaka mu, mu koma mu rungumi addinin Allah sau da ƙafa, yadda Allah maɗaukakin sarki ya karanta da mu, yadda annabi ya rayu, yadda annabi ya tsara mana. Haka nan muke tafiya, ‘yan uwa, haka nan muke tafiya. Mun yi haƙuri muna tafiya akan addini sau da ƙafa? A'a, kullum muna sha'awa muna kwaikwayon rayuwar waɗannan kafuran duniya. Kafuran ma ina za a yi kwaikwayi waɗannan kafurai waɗanda suke ƙananun kafurai, sai gaggan kafurai waɗanda suka shahara da kafurci, waɗanda aka san su duk duniya da kafurci, wai da su muke ƙoƙarin mu yi koyi. Ko ba haka ba? Muna ƙoƙarin mu zamanto wai ƙasashen irin su America su rinƙa cewa mun waye, mun kai matuƙa, yanzu mu mutane ne waɗanda sun amince da mu. Ingila muke nema su zamanto ƙawayenmu na ƙud da ƙud. Ƙoƙari muke wai su rinƙa hulɗa da mu, su gamsu da mu, su yadda da mu. Bayan Allah ya ce wa annabi walan tarda ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum. Idan muna son haka, wallahi sai mun koma mun zama baƙaƙen arna. Idan muka zama haka, to shikenan za su yadda da mu. Mu jefar da imani mu can nesa, mu koma mu ta rayuwa iri tasu kawai, mu jefar da imani, shikenan za su yadda da kai. Amma in ba haka ba, ba za su taɓa yadda da kai ba. To shi yasa Allah ya ce wa in tasbiru wa tattaqu fa inna zalika min azmil umur. Al'azma shine abin da zaka ƙulla a cikin zuciyarka. Wato malamai suka ce abin da Allah yake nufi fa inna zalika min azmil umur, yana daga cikin manya-manyan al'amura. Ka yi haƙuri akan addinin Allah, ka ji tsoron Allah. Duk abin da kake ganin ana wa addinin musulunci, ka yi haƙuri ka tsaya a kai. Yana da cikin abubuwan da sai ka zauna ka ɗaura niyya. Ka ɗaura niyya kai ɗin nan wannan tafiyar sai inda mai ya ƙare. Babu ranar gudu, ba ranar ja da baya. Duk abin da za a faɗa akan musulunci, kai kana nan akan tsarin musulunci. A kira ka mai tsatsauran ra'ayi, ka ce yayi daidai. A kira ka ɗan ta'adda, ka ce yayi daidai. A kira ka mene, ka ce yayi daidai. Duk waɗansu sunaye da za a sa maka, kada ka damu. Annabi an ce boka ne, an ce matsafi ne, an ce mawaƙi ne, an ce mahaukaci, an ce kaza, an ce kaza. To kai wane ne kai da ba za a kira ka mahaukaci ba? To shi yasa ko yau idan ka riƙe gaskiya sau da ƙafa, daga ƴan uwanka musulmi za su fara kiran ka mahaukaci. Wane ku rabu da shi, ai wannan mahaukaci ne, mai tsatsauran ra'ayi, ya yi kaza, ya yi kaza. Ka ce ya yi daidai. Fa inna zalika min azmil umur, yana daga cikin abubuwan da ya kamata ka ɗaura musu niyya. In ba ka zauna ka natsu ka ɗaura niyya kamar yadda ka ɗaura niyyan za ka yi azumin watan Ramadana, ba abin da zai raba ka da wannan azumin sai dai rashin lafiya ko kuma wata wahala mai tsanani. To haka nan ma wa'annan abubuwa ka ɗaura musu niyya. Sa'an nan malamai suka ce azmil umur wato yana daga cikin manya-manyan abubuwan da Allah subhanahu wata'ala ya sa Ba kowa yake samunsa ba sai wanda yake zaɓaɓɓe a wurin Allah. To da haka Allah yana kiran mu mu kasance muna aikata waɗannan abubuwa waɗanda suke manya-manya, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa babu wani abin da Allah maɗaukakin sarki zai baka a duniya mafi girma, mafi alkhairi sama da haƙuri. Haka nan kuma idan Allah maɗaukakin sarki ya baka tsoronsa, to wa'annan ababe guda biyu mu roƙi Allah subhanahu wataala ya tabbatar mana da su. Allah ya gina mana su a cikin zukatanmu. Allah subhanahu wataala ya ba mu ikon haƙuri akan addinin musulunci. Za mu dasa aya a nan. Abin da muka faɗa da Allah subhanahu wataala ya ba mu ladansa, ya ba mu ikon aiki da shi. Inda muka yi kuskure muna roƙo Allah subhanahu wataala ya gafarta mana. Akwai mai tambaya?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Akaramakallahu, manzanni kan daban ne daga cikin annabawa?
Wato bambancin da ke tsakanin manzo da annabi. Shi annabi, wato dukkan wani manzo annabi ne, amma ba dukkan annabi yakan zama manzo. Duk wani manzo wanda kaga sai Allah ya bashi annabta, sa'an nan sai ya aiko shi zuwa ga mutane. Idan Allah ya bashi annabta ya aiko shi, to ya zama manzo. Amma su manzanni Allah bai aikan su zuwa ga mutane, illa iyaka yanzu kaman su Annabi Zakariya sun zo ne suna tafiya akan tsarin abin da annabawan da suka gabace suka zo da sunan littattafai. Da haka shi ma zai zo yana karantarwa akan wannan littafin, ba a matsayin manzo Allah ya aiko shi ya bashi wata shari'a ta musamman ba. To wannan sai a kira shi annabin Allah. Amma manzo shine wanda Allah maɗaukakin sarki zai aiko shi musamman da shari'o'i da dokoki da tsare-tsare, wanda ta iya yiwa a samu ma akwai bambanci tsakanin shari'arsa da annabin da ya gabace shi. To wannan shine bambancin da ke tsakanin annabi da manzo. Ina fata an gane. Allah subhanahu wa ta'ala ya dace da mu. Sallu ala nabiyil karim. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.